Ita hankali jauhar ne na tunani, ita kuma tunani ard ne na hankali, ita kuma har yanzu ita ce natija na hankali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa 'yan adam hankali saboda su yi tunani akan duk abin da za su yi. Idan mutum kuma zai yi tunani, zai cire ijabiyat da salbiyat na abin da zai yi kafin ya yi, ma'ana pros and cons na abin da zai yi. Idan muka yi tunani akan wannan zanga-zangan, muka duba da kyau, muka cire abin mara kyau da abin da bai da kyau, za mu ga abubuwan da ba su da kyau ɗin sun fi yawa. Misali, lokacin da aka yi corona, aka sa duniya dokan ta ɓaci, a daidai lokacin tattalin arzikin duniya ya taɓu saboda kowa ya shiga gida, ƙananun kasuwanci sun daina juyawa. Mu ma tabbas idan muka yi zanga-zangan nan, za a sa mana dokan ta ɓaci, ya zama ƙananun kasuwanci sun tsaya. Idan ƙananun kasuwanci ya tsaya kuma, tattalin arzikin ƙasa zai taɓu. Har yanzu kuma ba kowa ba ne nagari a cikin ana zanga-zangan nan, za su iya zuwa su yi fashe-fashe, su kwashe, su yi kwashe-kwashe na ƙananun kasuwanci, wanda kuma wani daga cikinsu zai zama har abada kasuwancin shi ya lalace kenan. Bugu da ƙari, gwamnati za ta iya ba mu awa 1 misali a rana cewa mu fita mu sayi kayan masarufi, abin da za mu ci. Idan muka fita saya, masu kayan masarufin nan za su iya sa mana farashin da suka ga dama. Saboda sun san ko da ɗaya bai saya ba, dole ya saya, saboda mutane ba su je su kwana da yunwa, yunwa ya halaka su ba. To idan kuma suka ƙara kayan masarufin nan, ba dole ya sauko ya dawo yanda yake ba. Idan kuma gwamnati muke so mu tura kukanmu, muna da hanyoyi. Shi sa a kowane mataki muke da wakilci, tun daga kan representatives har zuwa kan sanatoci, wanda suna wakiltar mu ne a kowane mataki. In dai ga hanya da ya fi sauƙi wanda za a ji damuwanmu kuma a duba abin da muke ciki, ai ya fi a kan abin da zai fito ya kawo tarzoma. Tunda Sayyida Aisha radiyallahu anha ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko me idan aka ba shi zaɓi, yana zaɓen abin da ya fi sauƙi ne. Shugaban ƙasar ma ya fito ya ce mana ya sa abin da ake ciki za a gyara. To me amfanin zanga-zangan? Ko da mun yi zanga-zangan, bai wuce haka zai gaya mana ba. Yanzu kamata ya mu koma gida mu ta addu'a, Allah ya gyara mana, ya ba mu zaman lafiya, ya sa komai ya dawo daidai. Tunda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce makamin mumini. To mu yi amfani da wannan makamin mana.